Babban darekta wato Falalu A. Ɗorayi ya ce da babu YouTube da yanzu Kannywood ya mutu. Zan kunna muku bidiyon ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku. Kafin nan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa wannan tasha tamu mai albarka da za mu rinka kawo muku labarurruka.
Da babu YouTube, da Kannywood ba a san ina take ba, saboda ba mu da kasuwa. Na farko dai ita arewa sinima ta mutu, kuma sinima ita ce farkon abin da ɗan fim yake fara mai da kuɗinsa a cikin ta. To tunda baka da sinima, ta ina zaka samu kuɗi? Babu. To sai Allah ya bamu irin buga CD da ake jacket ma. Tun ana VHS zaka je ka bugo jacket ɗinka ka kawo 'yan kasuwa, su kuma su printing. Sai aka zo kan CD, aka zo kan DVD, duk wannan hanya ta samun kuɗi. Da suka zo suka yi kasuwar su ta mutu, ba a kalla. Yanzu an zo duniya an shiga globalization, smart abubuwa ne a hannu, yanzu a waya za ka kalli fim ɗinka. Maimakon mutane su bi wannan abin su dinga kalla yadda ya kamata su kalla, sai su jira sai dai wani ya tura musu.
Bayan wannan maganar da ya ce a yanzu babu inda Kano suke samun kuɗi fiye da irin gidajen gala.
Masu kallon mu sun koma gidajen gala da kallo, saboda ɗan gala yana kwaikwayar ɗan fim ne. To don haka ɗan kallo yana ganin ɗan fim, ɗan gala a matsayin ɗan fim. To tun da ya yarda da cewa wannan gidan zai je biya kuɗi ya zauna daga ƙarfe 5 har ƙarfe 6:30 lokacin magariba ya tashi, sannan ya sake shigowa ƙarfe 8, sai ma ƙarfe 12 za a tashi, kuma yake biyan kuɗi. Sai aka ce a gwada wannan kasuwancin mana, kuma aka gwada. A rana ɗaya akwai fim ɗin da ya ba da 1,200,000, akwai wanda ya ba da 1,300,000, akwai wanda ya ba da 1,100,000, akwai wanda ya ba da miliyan 1, akwai wanda ya ba da 700,000 a rana ɗaya.
A waƙoƙin gala ko fim?
Kawai fim ɗin aka ɗauka aka ce a je gidan a haska.
Sai abu kuma na ƙarshe, mutane suna ta faɗar ra'ayoyinsu akan abin da Falalu Ɗorayi ya fito da ke magana akai, irin cewa wani irin shugabanci ake a Kannywood, duk da an san cewa kuma ta fina-finai na irin Kannywood tana iya bakin ƙoƙarinta, kuma a ce har yanzu ba shiga zamani ba, kullum ana kan abu ne kamar abu na baya. Idan aka ce Kano ta koma gidan gala, to kuma ta ƙara komawa can bayan da ta baro kenan. Wani irin tsari ne hukumar ta fina-finai ta shirya ma masana'antar Kannywood domin ƙara bunƙasa ayyukansu zuwa na zamani?
Wannan shi ne dai asiri da kuma halin da ake ciki a Kannywood kenan, da yadda suke samun kuɗi da kuma hanyoyi da suke bi wajen samun kuɗaɗensu. Da shi Falalu A. Ɗorayi kun ji da kunnuwanku da ya fito ya yi bayanai dalla-dalla yanda kowa zai fahimta. To fatanmu sai dai mu ce Allah ya sa musu albarka kuma sana'arsu, waɗanda kuma suke gurɓatattu a cikinsu Allah ya shirya su, mu ma Allah ya taimake mu baki ɗaya. Kafin nan ku ci daga wannan gida, ina buƙatar ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, domin daga zarar mun saki sababbin bidiyo da kuma labarurruka zai zo muku cikin akwatin wayanku. Da zarar mun ɗaura za ku kalla. Yi ƙoƙari ku sharing na wannan bidiyo. Mun gode sosai.